Ba inda za ka kana tsaye tak sai dai garin Ubangiji.
Allah shi kyauta. Shi ya jiyo.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. In ya zo kya ce masa na zo.
To shi ke da za a gaya.
Jamila, kina haƙuri. Bara bara. Rike ne wannan ta ba ki ne. A'a, haba, kuma miki wannan wa. Mata abokina kuma me? A ko mutuwa yi. Ni ki dan aure ki menene?
Za a aje mishi?
A ke ne bawa. Ki aje kayan ki da kin ji me tsiri zai wuce. Sai ki aika ciyo miki. Dan 300 haka ki ga amfani da shi. Ba wani abu, Jamila, ai haƙuri. Wayo rabe ashi ai da shi alheri kuma zub da kuɗi alkuran ai haƙuri, Jamila.
Aboki babu batun cin amana. In an yarje maka kai ma dole ku sai ka yarje. Na yarda da kai, ka yarda da ni, domin haka shine. Ka samu mai ƙauna ta ka domin aka zai zama riba.
Jamila! Jamila! Haba! Waki sai yiwa ta ci mutum ta cinye tukuna sannan za ka masa abinci.
Na yarda da abokina. Tabbas ne na gane ko umai ne zan wa aboki ga kyan halayya na
Yanzu ke dan Allah dan Annabi Jamila. Dan Allah dan Annabi. Taliya a cakuɗa da wake me ya faru irin wannan ne? Taliya da ke zai da ta kuwa. Haba da Allah. Yanzu ki duba ki. Ji, rana. Dan Allah da Annabi bai wannan. Ba Jamila. Haba dan Allah. Ya zo ne mai amfani irin wannan. In kama ɗauki kuɗi in baki. Jami'a su ki mun abin da ke gada ba. Dan Allah bai wannan, dan Allah da Annabi.
Yanzu dai kai mai gida, duk yadda mutum ya maka bai maka. Yanzu in zauna in gyara maka abinci, in dafa in kawo maka, amma bai maka ba. To kuɗin cefanen ka ne da ka bayar shi ne aka yi maka da shi.
Eh, tunda ke baki da kunya ba. Dan wannan abu da ke yi rashin kunya ce wannan. Me ya faru irin wannan, dan Allah da Annabi? Me ya faru irin wannan? Dan Allah ɗauki abinci da zan bar da shi. Zan bar da abinci da ɗauki shi.
A'a, kafin ka bayar da almajirai da mabukata.
Ɗauke. Ba da Allah. Babu shakka wannan yarinyar ke kai. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan yarinyar abin da samun da ke gaya mu, wallahi na ga alama take take na ga alama wannan rashin zuciya ya kai ga haka. Wannan ya zama aikin banza kenan, aikin wofi kenan wallahi tallahi. Ha mana. In ɗauki kuɗin nawan baki, wato kenan kin banza kenan, in dinga tattara dukiya tsaba ba ina diba ina danna miki. Kawai shi abin da ke zo kenan. A baki ɗan kuɗin ki wa mutane abinci kuma baki abin da yake wanda ya kamata ba kuma sai kawai ki zo ki kama ki abin nan. Sai ki zauna a ki cinye abincin. Sai ki zauna a ki cinye. Dan wannan ko kin ba da baki. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ko dai kamar dai ai ba abu na ba. Ya na ga kana nan.
A'a, nan. Wata yar tafiya ce da ke da yau.
Kullum dai matsalar kenan wallahi tallahi. In dai mutum ya shigo cikin gidan naka kuma kawai da yadda ya gani shi abun nan. Shi
A to wata gafiya ce ta fito a guje daga nan gurin da ta a guje muka raba muka cikin nan.
Ya yi kaji. Ai Saminu bari kawai. Ni da zan samu damar bin gafiyan ma da na huta.
Eh.
Allah ya yo da a irin nan nake a zaune ni ma na ga gafiyan muka rufa a guje nai na san na kure mata gudun kawai zan samu nama. Ba kara wannan ba masu dubu.
Eh, me faru?
Ai bari kawai. Duk gaba da ganin ne ya ɓaci Saminu. Wannan ne gaba ɗaya ɓacin gaya maka.
A to wai me faru?
Haba da Allah. In mutum bai aure ba a dame shi bai aure ba.
In ka zo kai aure kuma ka tashi kuma zauna kuma ba zaman lafiya. To me amfani irin wannan?
Makwacin da ke ne makwacin wannan makwacin na Kallago.
Wanda? Leko?
Eh ne ko.
Ka dala gafara idan in ta leko sai da sauƙi. In ta leko sai da sauƙi.
Me ya faru?
Wannan yarinya ce take bata bare.
Jamila?
Jamila. Haba da Allah. Na taɓa ganin hauka irin wannan dan Allah da misali tun da nake a duniya. Me amfani irin wannan?
Ni a kullum ina gaya maka haƙuri ake yi. Shi duk da cewa dai tsakanin miji da mata sai Allah.
To a maganar ita ce kayi haƙurin, kayi haƙurin Saminu, amma an kai ka bango. Ka kuma yi haƙurin an kai ka, to me amfani irin wannan? A ta abu ɗaya.
A dai haƙuri.
Wannan yarinya in na biya ta tafi bige ta zan.
A'a.
To kuma kai haka ba gara kawai in sauke mata billahi lazi ni yanzu da za a zauna ma a ce za a yi magana ni sai in saki yarinyar nan.
A'a.
Allah wallahi. To menene a ciki?
A'a, ka ja mana, ka ja mana. Kana sakin ta mu za a zaga.
To ba zaman lafiya ake nema?
Mu na jikin naka abokanka mu za a fara zagi kan a zage ka. A'a, ba zai yiwu ba.
Ni Saminu, ni dai wannan abun gaskiya fi sabilillahi ni raina fa kullum fa sai raina ɓaci.
A'a, ka fahimta. Shi tsakanin miji da mata sai Allah, haka ake faɗa ko ba gaskiya ba. In kuma kaga cewa to hakan shi guda dacewa. Ni wace ne ce ka saki da amma dai in ka san wannan shine hutu. Dai a dai haƙuri.
To ai ni Saminu abin ne na kasa gane na.
Ai mutanen
Kuma kai tun da muka taso da kai a sani na da kai yanzu inda kai da ma ka buge ta. Kai yadda na san fushin ka ba inda kai da ka buge ta ba.
Wannan gaskiya fi sabilillahi. Ba zan yi haƙuri wani ni ne.
To amma kuma haka ake dan Allah da musami dan Allah a dai bata mun rai.
A dai A dai ya haƙuri. Amma kuma in kaga cewa sakin shine magani zai sa ka samu salama.
Eh.
Amma dai ni abin da nake so a dai dinga a kiyaye dai. Ko ba gaskiya ba?
Saminu, ni yanzu abin da ke so da kai tukuna.
Eh.
Akwai ɗan sauran koko?
Iya.
Akwai?
Koko ɗaki.
Ba ni.
Eh.
Kaga zan fa shigo ɗakin ni ba da waya ɗakin ne.
Ba kowa kawai.
To saboda Allah.
Yarda da aboki babu batun cin amana. In an yarje maka kai ma dole ku sai ka yarje.
Salamu alaikum. Jamila. Me wannan ke ci haka? Magana ke miki ba. Me wannan ke ci? Na ce me wannan ke ci? To ai ban gane ba. Ke. Kamar na ma riki wallahi. Ina miki magana ina cewa me kike ci kuma kina wani kawai da kake kina. To wannan shine irin abincin da kike dafa ma a cikin gidan ni in ci a raina? Ai ba irinsa ba ne. Wato nan ɗauki kuɗin cefa na baki. Sai ki zame ma na fita ki sai abin da nake so ki ci ko? Haba gaskiya mana. Shi yasa ashe in na baki kuɗi sai ki rena. Kin fi so in baki tili in baki da yawa yadda zaki zame ki sai abin da nake kike so. Allah tura asiri. Ki kiyaye ni wallahi ina ga ki ƙara yin wannan shi. Ka fara kanta kan.
Ya Jamila, me yake faruwa ne?
Wallahi ni na gaji da wannan auren, na gaji da abubuwan da yake min a cikin gidan nan. Na gaji.
Ya haƙuri, shigo shigo nan.
Na yarda da kai ka yarda da ni domin haka shine. Ka samu mai ƙauna ta ka domin aka zai zama riba. Yarda da aboki, yarda da aboki. Na yarda da abokina, na yarda da abokina. Tabbas ne na gane.
Ina Jamila. Ya haƙuri. Dan Allah ya haƙuri, kwata da hankali. Me yake faruwa ne? Me yake faruwa?
Duk wasu abu da baya yi a cikin gidan nan yanzu ya fara yin shi. Ni na gaji kawai da zama da shi. Ya sauwaƙe min kawai in huta.
Ai ni ban taɓa ganin mutum mara tunani irin Rabu ba. Kullum kina haƙuri da shi. Kullum kina haƙuri da shi. Wallahi na goyi bayan in sake ki ki huta. Kar ya je ga ya kashe ki ya sa miki hawan jini. A banza a ofi. Da ƙuruci ki cuce ki. Ni na goyi bayan wallahi tallahi in ƙara ce maka shi ya sake ki. Haka ki kashe ki dai. Jamila, ki da haka ne. Ki je duk inda zaki ɗauki mataki ki je ki ɗauka, wallahi na yadda na goyi bayan ya sake ki.
Iyayenki zaki take yawa. A guri bigi aka shi auren nan kowa ya huta. Mu ba za mu bari a cuci ki ba. Mun ba zai iya ba shi i bar masu iyawa su iya mana. Hauka ake yi? Ta yake maza ki je ki ga yan uwanki a kai shi layi shari'a. Kuma ga shi a kotu. Ki sake ki ƙarfi yaji kin san bakwai ne. Ta yi Jamila ki hanzari. Ki tafi layi ku je ku kuma san maki. Mu je ki je ku hanzari ku tafi layi. Ku kai shi layi. Ku fiyaɗa shi a kotu. Kuma ga shi a kotu. Ku kai shi layi. Ko yan alana, kotun yan alana. Billahi lazi ku kai shi yan alana ko kuma ku kai shi layi.
Yaya hawa ne? Kada ku ɗauka irin wannan. Wannan yarinya mana.
Eh.
Wai Jamila za ta wace mutunci a garin nan? Wai Jamila ita ce har ma wai yarinyar nan duk abin take min tana bata min raina, dama na sha gaya maka. Tana bata min raina. Wai da kana da ƙarfe nawa? Na kwaso yunwa na tsakan gaya maka ina zuwa gidan ba ta gidan.
A fafiyar timbi.
Ba ta gidan. Na ce na ba ta nan.
Ka abin da yake zuciya ta ce Allah ya sa ka tona ta kanka.
To.
Ke karan jiya na biyo nan wajen ina layin nan kan tudu.
Eh.
Nan gurin nan ake shan shisha.
Eh.
Na san na son ganta gurin. Wurin yin shisha nan.
Amma gaskiya Samiru ba kyauta mun ba.
A kuma
A ba kyauta mun ba. Gaskiya ba kyauta mun ba. Da ka ganta a gurin ba ka tsinke ta da mari ka sako ta gaba ta wurin gida ba ta abokin ka ce menene?
Ka kuma Haka ne wallahi.
Wani zai maka magana? Kuma yanzu duk yadda muke da kai ka ganta tana wajen shi masu shan shisha kuma kai shu. Haba haba Sami.
Ka samu da zaka yi.
Eh.
Da layin bin shishan nan kuma ka je ka sake ta ka huta.
Dama shawar da zo ne maki.
A to.
Abin da zo ne maki ne
Na tabbatar maka in ba kai wasa ba cika ma gida za a yi ta da shisha za a yi.
To da Allah da na bashi. Dan Allah to me amfani irin wannan da Allah da.
Gwamma maka san matakin ɗauka.
Alkura sakin yarinyar nan.
A aka shi.
Dama ni an zo ƙarshe an kai ni muku.
Wallahi yafi.
Ai na sha gaya ba tana bata mun. Na sha gaya maka.
Tab.
Haba da Allah.
Ai kai hanzari.
Da Allah ka mun wani abu.
Eh.
Zan je gidan yanzu ni in duba.
Eh.
Idan bata koma gidan ba dan Allah dan Annabi ni ka taimake ni maka kuma zagayawa. In ka ganta ka sako min ita gaba.
Wani da shi mana mana.
Haba.
Ni zan maka magana.
Zan je kai.
Madalla.
Zan je kai.
Na ganta alayi. Na ganta alayi.
Na yarda da abokina, na yarda da abokina. Tabbas ne na gane ko umai ne zan wa aboki. Ga kyan halayya na gani a guri na sashi fa aboki. Na yarda abokina, to ka ji aboki.
Dan iska ne ko kuma samu.
Da aboki.
Abin da za a gaya ma yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban, to saboda me? Saboda me? Me amfani irin wannan auren? Amfani irin wannan billahi da irin wannan ni ban gama da irin wannan auren ba, ni ban ga amfanin sa ba wallahi tallahi. Me a cikin banda wahala? Haba da Allah. Har abada ko me za ka yi ba za a taɓa gode maka ba. To me amfani irin wannan? Ni Allah tuba irin wannan ma abu ma ba ma duk abu ya zama kawai shikenan kamar ma mutum ya yi asara ne ba kawai. Haba da Allah.
Yaushe aikin ka kenan a cikin gidan nan?
To.
Baka da aiki sai faɗa.
To.
Ka ga tsaya in gaya maka malam. Idan ka gaji da zama da ni ne ka sauke min, ni ma ya gaji da zaman haƙuri da nake yi da kai a cikin gidan nan.
Abu da kika ce kenan?
Eh.
Na ce abu da kika ce kenan? To ban tashi shiga tsona in wani abu ke ciki ciki. Sai mun buge ki a nan gurin ne yanzu. Kuma ga abin da za a yi. Ba na wurin ba? Ni za ki fara rashin mutunci? Sai mu bubbuge ki a nan gurin miki duka. Me wani ba ciki? To ki je na sauke miki. Ki ce na sake ki.
Ka sake ni?
Na sake ki.
Ta fi nono fa.
Eh.
Na gaji da zaman haƙuri da nake yi a cikin gidanka.
Ya rage na ki je ki je kar kuma ki sa. Ki je ki sa kuma tattaka miki wuya da duka. Mu za zuwa hauka.
Wala ba ne su Jamila.
To a kan me? A haka haka kawai ba za a fi mace ba. Tana gidan miji kawai haka suka kai ce. To shi kenan. Ku je gida.
Zaman kan nake da ita ba inda za ka.
Ku je ga nan, ku je ga nan na shigo.
Haba, yau wani irin masu gari suna jin daɗi. Sami, yau Allah na tuba. Eh to, ba jin daɗi ne suna jin daɗi.
A ƙwarai kuwa.
Amma Allah na tuba, ni yanzu nan ba gaggaba ɗaya gaban jikina ta a mace ba.
A to wai me ya faru?
Yarinyar Jamila. Tun da na saki yarinyar ni bacin arziki ba da yi.
A to me zai nuna kuma?
To Saminu, ka saki mace. Yarinyar tana idda bata gama ba. Ni kuma gaba ɗaya nan in gaya maka na kana samun sukuni in na kwanta bacci ni kaɗai in juya na sai baccin ma zai yi na haka ni gaskiya abin da nake gani dole ba zan inda da yarinyar nan.
A kai! Haba.
Ya bata.
A bari. A ai kuma gaba tsara namiji.
Allah.
Alquran ai kana dawo da ita yanzu to ka shiga uku. Bakin cikin da ka dinga sha to ka shirya ɗiban wanda ibi wannan Somaliya.
To ai in ta gama idda fa sai fa wanda zaba.
A aha kai ba dai yanzu ka ji kana son ta ba. To ita ma tana bi na zuciyarta.
Allah.
Allah. Gauriya kawai ta yi.
To yanzu in ta gama idda sai fa saka daura aure kenan.
Ba za ta bari ma ta gama ba, za ka fara ganin ɗan wani haske ta fara jifan ka da abin nan.
To ai Kwana 6 na fiye nake.
ita ta gaba take ji. A aha kai. Dan Allah ka bar, Allah ka bar ta gama. Haba. Haba. Ai wata watanni nawa kai? A
Ni abin ne wato Saminu in ka ga
haba da Allah kwata, da Allah kwata daga garinka. Mu za mu shiga mafita.
Allah.
Ai kuwa mu za mu shiga mafita mu sanya za a yi. Abin ya tsaya tak.
Ye?
Aha ta.
To shikenan.
Tabbi.
To ni mai wake ta gama.
Ta kusa dai na aika ta ce bai gama ba.
Ai yana zan saurara tukunna har ta zaɓin nan. Amma fa gaskiya ba zancen Jamilan nan fa.
Dan Allah dan Allah ba ku da kan dan Allah kan. Jamila. A kina nan? Ya garin?
Lafiya lau, an yi lafiya?
A lafiya lau lafiya. Ya gida, ya tsarin haƙuri?
Da godiya sanu.
Jamila, na san kina kan haƙuri. Shi zaman zawarci ai haƙuri yake yi. Ai Rabi, Rabi Allah tsine wani labar albarka. Rabi ba dan ba da ba ne. Ya yi huwa. Wallahi Rabi bai kuma. A ce wai kamar ki da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ki yarinya haka kurin ya zo da ya san ba zai zo da ke ba. Ai sai ya gaya miki tun da ki samu matsayin da ki ɗauka da shi ke da shi. Amma da kisan yarinya ne ya aure ki kuma ya miki wulakanci.
Ai yayi ma kansa domin samun mace kamana a wannan ƙauyen akwai wahala.
A'a ba da bina mu sai dai mu gaya wani. Wallahi sai dai mu gaya wani. Allah sai dai mu gaya wani. Ai sha Allah rabu da shi da annabi sai dai wai. Sai wai a ce yanzu annabi wuce. Shi ko bai gan shi ba. Ai ki haƙuri Jamila. Ki haƙuri. Duk abu da aka ce an yi haƙuri to za a cimma buri.
Insha Allah.
Ko ba gaskiya ba. Ba wani abu. Yanzu kin ga ita rayuwar nan da Allah zai sa da ki da ilimin nan, ni yanzu a zo a ce na samu wadata yanda zan zo ki yadda aure ki shikenan. Sauka ta 46 na Qur'ani.
A'a, ka ce malami ne.
Wayo Allah tab ai a Rimin Zakara akwai wani malami shi ya sako da ni a nan gurin. In kin je kika ce kukar dillalai to masa nan nake nan ne karatu 46 ana ta sadaka a gida sai da kusan izfi sai da kusan Qur'ani sauka wajen 20 da nauci aka yi na yanzu. To da Allah zai san aure ki da na huce miki takaici da na tura wa rabon bakin ciki a duniya.
Ai in din wannan ne ba mai wahala ba ne. Kaga shikenan Allah ya raba ni da jahili na sami mai ilimi.
Ah, tab alhamdulillah Allah ya miki albarka Jamila.
Amin.
Ni kula kin mu haka da kin burge ni. Amma ka take Allah ya haka Allah yake da mai. Ba wani abu to amma Jamila. Kin san wannan karan ina wuni.
Barka dai. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Madalla. A'a, Saminu. Kai na ji daɗin ganin ka wallahi. Alhamdulillah. Ai da aka ce ka zo ka yi zance ɗaya biyu da Jamila, na ce ba mai wasa ba ne. Kuma ni ba so nake a yi ta zuwa ana dawowa ba. Ko ba haka ba, kai dai ba yaro ba ne. Ga ka da ilimi. Ilimin nan na Arabi da na boko nan Daidai gwargwado na san kayi dan saukakke ne kai. Eh? To alhamdulillah.
Mutumin da ne SAS.
Eh? Mutumin ina ne?
A makarantar ce ita ma.
To isa ita sai SA din. Ikon Allah.
Eh, kuma gidan sarki, wajen gidan sarki ba?
A cikin gidan sarki ma take?
A'a, hanyar gidan sarki.
To, a nan hanyar gidan sarki.
Eh, a nan ƙwallo ba?
To, ikon Allah.
To, su biyu ina shiga ina.
Kana shiga kana fita. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kaga ko ai ilimi ya kai har ka shiga ka fita ka kuma shiga ka fita, ai ilimi yayi. Alhamdulillah. To ba so nake a dan je a yi ta zuwa je ka dawo ba. Yarinyar nan kai ka ganta tana kana son ta, ita tana son ka, ko ba ka ba? Kai ba yaro ba ne, ita ba yarinya bace. Kuma ta ji abin da ta ji mijin nan na ba tsine masa ne kawai ba zan iya yi ba, amma ba mutumin kirki ba ne.
Ka sha kanshi, ka sha kanshi, ka sha kanshi, ka sha kanshi ango.
Wurin mai gyaran garin da zamu. An kawo kujeru ko ba ka an ka gado ba ka katifa ba haba ban nan ka mutane ne wannan tallafi.
Kafinta kuma?
Ya mai an kawo kujeru an kawo gado to ba ka ci ba a ƙasa kwanan mu ba a ƙasa a ke kwanciya.
Kai!
Ka kawo mana kujeru guda uku.
Wai kafinta kake magana?
Kafinta yi mana kawo iri.
Eh.
Wai na kai masa a haɗa komai da komai. An kawo kujeru an kawo gado ba yau kwana uku muna kusa ƙasa. Hauka ake yi?
Da amarya
Kake yi munafiki, wallahi ƙarya kake.
Ƙarya ƙasa?
Wallahi ƙarya kake. Allah ba za mu lalata ba. Ƙarya kake yi.
A'a, A'a, dakata Rabi.
Ni na kwashe gantaka. Kace na kwashe gantaka.
Da ka san zanin gado.
Ka je da mota ko?
Cewa a'a, Rabe. Rabe. Ina zuwa.
Kwashe gantaka.
A'a, Ina kaga.
Sai mare. Sai mare. Rai san wallahi sai mare.
Dan Muhammad Ina zuwa.
Allah sai mare.
Dakata ka.
Dan Allah ka bari Ya ka zo kwashe gantaka.
A'a, ina ya Me faru?
Har ƙofar gidan. Jamila ce.
Da ka zantan katifa.
Gane.
Kana mai ta magana katifa.
A'a.
Kana mai ta magana katifa.
Kai ina zuwa.
Nan ƙofar gidan ne?
Kai.
Ƙofar gidan kare na?
A'a. Duk fa abun bai kai ga haka ba.
Katifa wani baka zo kuma ki kwana ɗaya.
Hawo mu jiki.
Na yarda da abokina, na yarda da abokina. Tabbas ne na gane ko umai ne zan wa aboki. Ga kyan halayya na gani a gure na sashe fa.
Jamila ya rige da ɗaki da take ba. Allah kuwa ita ce matsiyaci zaga ya je aura. To kuma haka ake yi kuma yanzu har ƙofar gidan yana mun hauka.
Haba gaskiya ma.
Haba da Allah.
Kaga Iro ci ubansa.
Kai dana gafara kai ba cuta mun da Allah.
Allah kuwa Ni da ka gayan ita ce.
Ai ba kai ba ka da shi ba.
Ni ci ne kawai an yi aure ban shaida ta ba.
To ita ce ita yaura matsiyaci.
Na ni gani ne ta yi kyau ta yi kiba.
Ita yaura. Kana maimaita kuma ta yi kyau ta gida a gidan uban wa kuma.
Allah.
Allah wallahi. Ha wace magana kake haka? Jamila ce fa. Kuma ya zo dan ƙofar gida ya zo ya tsaya a dan ƙofar gida kuma yana magana wai zanin gado?
Tsokana ce. Tsokana ce. Eh.
Ba komai. Zama.
Hakuri za ka yi, a yi haƙuri. A yi haƙuri. Ai abokinka ne ai.
Dan Allah ka bar wannan magana. Dan Allah ka bar wannan magana. Ka ƙyale ni kawai yau da abin da ke damuna. Wulakanci da wannan ai.
Kuma wallahi sai na ga ta yi kyau.
Haba da Allah.
Wai me faru?
Ban da wulakanci wannan mutumin maciyin amana.
Wallahi kyan wannan yayi.
Ka kai da shaida, ka gani abin da ya muku, ka gani abin da ya muku.
Dakata do Eh a'a ya ai yanzu ta zama matar shi abin da nake
Ya goya yarinya ba ta bace.
In ba sai na kai wani.
A'a ina zuwa.
In hizba su Ma ka da su in hizba.
Ina zuwa dakata da Kai ina Rabi. Ah kai samu.
Eh
baka kyauta. Amma kai Rabi dan Allah dan Annabi ya da hankalinka mutum da mai ɗakin shi.
La ilaha.
Ka shigo cikin gida irin wannan da safe.
Wannan kalmar da kake baya take sai ji hata cikin tana kaɗawa.
Me nake shi a ina? Matan da saki na sake matan da saki ce.
To ai yanzu matar shi ce. Ya haƙuri.
Daga lahira aka haɗo tare.
To na ci wannan zanin kuce shi. Ai ni na siye shi.
Ai na ga zanin matar shi ce.
Dan Allah kai wani magana Allah.
Tun daren jiya na jiki na wannan zanin. Tun daren jiya.
Ka ji ko?
Ma ku shine
Ka ji ko?
To ai haƙuri.
Dan girman Allah ka bari mutumin nan.
Ka fita da shi ne, ka fita da shi.
Ke zan karya ki. Ni kike wa haka? Da shi ka ga matan nan garin kai ta zama gurguwa.
Da Allah.
Ba za ka zama gurguwa.
Allah. Haka.
Haka kawai.
Ina Rabi. Abin da za a yi da Allah ya haƙuri. Kai kuma ke shige ɗaki.
Mu je Ana ma ba za mu kai ba sai sha bi sai sha bi.
Mu je.
La ilaha illallah ka
Mu je mu je. Ya ko ai haƙuri ya To mu
kai bakwai yake fita. Ka shege sai sha.
Rabi Rabi. Ina da dare ina taya magana, ina taya magana. Ko kai kace to ne wani shu'uni ne ya ɗebe ka.
Abin da ke tambaya cewa ne ya aka yi menene lafiya?
Da Allah abokina idan ka tuna ba na taɓa kawo maka wani magani ba. Dan da daɗewa. Wanda na ce maka masa ruwan sanyi to so nake in firgita da Jamila.
Gaskiya ne.
Ka san namiji sai da irin wannan abu ɗin. Sai a raina ka.
Gaskiya ne.
Da komai shi.
Yanzu ne zan ɗauko maka magani kenan.
Yawwa da kuma shi ai na ga aka da san da yawa da ka maka shi in dai an daka shi yawa yake na san ka cinye shi a wannan karin da wuya ce dan mai kyau ne maganin.
Ina zuwa. Hayya! Ina, Sabiru! To yanzu magaji. Tsakaninka da Allah wannan mutumin shi ne wanda zan bari ɗana ya aure yarsa. In dai ba hauka ake yi ba.
To, gaskiya ya kawo da uzuri. Amma ni ina ganin wanda da ka so a wani abu, ka san ba a zarfafawa. Har kullum da masoyi da miki ba sa dawwama. Abin nan ya yi zafi. Ya kamata ka ɗan kwantar da hankalinka ka sauƙaƙa. Ina da haka ya kamata.
Wallahi Sani, ina cikin baƙin bala'i. Ban kuma san ya zan yi ba.
To, yanzu menene abin yi ne ko?
Kai zan tambaya abin yi.
Ni dai an sani a cikin wani hali gaskiya.
To da ka gaya wa kawunka me ya ce?
Na je na same shi na yi mai magana a gida, shi abin da yake ce min ya ce zai yi mai magana kuma ni ban san ya suka da shi ba ne. To amma yanzu menene ke shawarar ki?
Kai dai yanzu meye mafita?
Mero, ina ganin kawai zaki fita samu gudun mu bar garin nan. Ba mu da wata mafita bayan haka.
A'a, kana maki da shi kamata. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Samunu. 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 Samunu.
Wannan ban kashe wannan ba.
Ai ba za a Ba za a biya masa ba.
Na zama dan iska. Ni za ka ciwo mutunci?
A kwanta
Na ɗauko a asibitin Malam Aminu Kano.
A'a. A'a. Ba sai aka ga haka ba.
Na haɗo da filin
Inda za ka maka haƙuri ki haƙuri.
Na waruri.
Haba samu. To Allah Yanzu zuwan bai amfani ba ke.
Ko baka ji ba?
Amma tun da ka gan mu, ai ka san dalili ba kwanta da hankali. Abin nan dai ya riga ya faru. Ba kuma yadda za. Yaron nan da yarinyar nan ba sai abu. Sun riga sun. To kuma zumunci nan ya za a yi? Abu ya riga ya zo ya zama mana. Kaga dole a zo ƙoƙari a samo bakin zaren yadda za a warware abin nan.
To bakin da zai wani zai
To yanzu wannan abin ya zaka yi da shi?
Wannan ni kuban.
Kuma ita kuma da kake fama da kanta kuma yanzu.
Allah cikin zan zuba. Allah ba mun da shi wannan gurin.
A'a, ba haka ba. Yanzu da fama da kanta kuma yanzu da kunyar duniya kuma ta lahira?
Ba ruwanka.
Kisan kai?
Ba ruwanka in kisan kai.
Ya haƙuri samu.
Yarda da aboki babu batun cin.